الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya azurta mu da haɗuwa wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya sa mu cikin bayan salihai. Ina neman agajin Allah ya taimaka mani, ya agaza mani, ya yi riko da harshe na wajen faɗin daidai da isar da saƙo daidai. Inda kuma ne kuskure, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta man, ya kuma share shi daga cikin zukatanku da zuciyar duk wanda zai saurari kuskuren. Maudu'in da aka ba da maudu'i ne mai faɗi, kuma shi kanshi malam maudu'in da aka bashi maudu'i ne mai faɗi. Ɗan ƙaramin lokaci irin wannan baya isa, sai dai a yi ta karabkiya, kana ta son ka haɗa abubuwan kuma abubuwan ba za su haɗu ba. Da a ce kila tun daga nan har zuwa magariba aka ba malam, ina ga da ya fi mashi faɗi, ya fi mashi za a yi samun fa'ida sosai. Sannan shi kan shi wannan maudu'in da aka bani, ko daga nan zuwa isha'i za mu kai yayi kaɗan. To amma dai zan iya kan ƙoƙari na in gabatar da abubuwan da zan iya gabatarwa. Kun san ita muhadara irin wannan wadda aka tara zaratan matasa. In na ce matasa, ina nufin maza da mata, dukan ku matasa ne. Dan cikin ku nan zai wuya a samu ɗan shekara 35 ko 40, zai wahala. Bare kuma cikin mata, shi ma nan zai wahala a ce an samu ɗan shekara 35 ko 40. To kaga duk matasa ne, ga kunan zur. Shi lokaci, mahimmancin lokaci abu ne wanda yake yana da girma sosai. Sannan da yawa daga cikin mutane kuma suna yin asarar wannan lokacin. Da yawan mu muna asarar lokaci. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala da ya saukar da sura sukutum don ya nuna yanayin yadda mutane suke asara, sai ya buɗe surai da lokaci. Ya ce wal asar, lokacin sallar asar ne, zamani ne ake magana. Ko dai malamai suka fassara na kalmar asar, za ga yana dai komawa ne ga lokaci, domin mutane hankalinsu ya dawo jikinsu, su tsaya su lura cewa shi lokacin nan faɗa gani mutane asarar shi suke. Shine sai ya ce mi gaba, innal insana lafi khusr. Lalle dan adam da kake ganin shi yana cikin asara. Wace irin asara? Ai ta lokacin shi da yake batawa baya yin abin da ya kamace shi. Sai aka ce mai illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sai fa waɗanda suka yi imani, suka yi aiki nagari. To shi aiki nagarin shine nan dagan yake. Bayan ka yi imani kuma sai ka yi aiki. Sannan shi aikin shi ke sa imanin ma ya ƙara tumbatsa. Idan baka aikin, imanin dakushewa yake yi, kamar yadda wuka take dakushewa. Ana wasa shi ne da ƙaruwa aiki, yana kuma dakushewa da raguwa aiki. To sai wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, ba aikin banza ba kenan, aiki na bi na ƙwarai. Sannan suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, suka kuma yi musu junansu wasiya da haƙuri.
Domin wajen amfani da lokaci sai kai amfani sai an sa haƙuri. Wajen amfani da lokaci sai mun faɗi ma junanmu gaskiya. Da yawan mu muna sarar lokacinmu. To in kana son ka san kana amfani da lokacinka ko baka amfani da lokacinka, na farko ka tambayi kanka kai wane ne. In an tambaye ka yanzu aka ce kai wane ne, me za ka ce? Sai ka ce ni mutum ne, ko ka ce ni student ne, ko ka ce ni ɗan jihar Katsina ne, ko ka ce ni ɗan Najeriya ne, ko ka ce ni ɗan Afirka ne, ko ka ce mi kuma. Duk an saushin nan da ka ba da kowane zai ɗauka, zai iya ɗauka. Yanzu idan ka je Saudiya ana ɗawafi, da ka ga baƙar fata abin da za ka fara tambaye shi, kai ɗan Afirka ne? Sai ce i ɗan Afirka ne. In ka je yayi Hausa sai ka ce kai ɗan Najeriya ne? Sai ce i ɗan Najeriya ne. Da ka ya ce awo, sai ka ce a kai ba sakwace ne? Kaga duk wannan zai iya nuna kai wane ne. Amma yadda kake gane kai wane ne, da aka ce al'insan, mutum wanda ke da hankali shi ake magana. Mutum wanda ke da hankali shi ake magana. To shi wannan al'insan ɗin Allah ya halicce shi ne ba don komi ba sai don ya bauta mashi. Asalin dalilin da yasa Allah ya halicce mu shine don mu bauta mashi. Ba halicce mu don mu wani abin da ba bauta ba, asalin shine bauta. To duk wani abin da zai tsaya wajen taimaka ma bautai, to sai a kasa su biyu. Akwai wanda ya halatta, akwai kuma wanda yake haramun. Wanda suke halal suka halatta din, sai ko malamai suka yi bayanin su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin komai, abubuwan da suka halatta da wanda ba su halatta ba. Shi yasa ma hadisin da Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Ita halal a sarari take karara, haka nan ita ma haram a fili take karara. Amma a tsakaninsu to na rikicin yake. Akwai wasu abubuwan da sun yi kama da haram ko ba haram ba ne, ko sun yi kama da halal ko ba halal ba ne ba. Su ne al'amuran da suke da rikitarwa. An fahimci bayanin ko? Wannan bayan an kuna ba. Eh, ba matsala. Ai ba zafi nake ji ba, ina jin zafi zan muku magana. Na'am. Saboda haka nan duk in ka tsaya ka tattara wannan, to sannan sai ka zo ka ga shin makasudin halittar nan taka kana akan shi kake? Kowa ya tambayi kanshi, shin ibadar da aka halicce ka dan ita kana yi? To kuma shine sai ake so ya zama to rayuwarka gaba ɗaya ta zama to ibada. Komi naka ya zama to ibada ne. In ba ibada ba ne ba, to za a ga kana wani abu ne wanda yake shirin kita. Ai wani ya ce to yanzu har boko shi ma ibada ne, gashi mun zo muna NCE, to shi ma ibada ne. To bari in tambaye ku, karatun da kuke na NCE ibada ne? To ita ibada ita ma an raba ta hawa hawa. Akwai ibada take ita wajiba ce, dole ne a yi ta, in ba a yi ta ba an yi laifi. Akwai ibada take mustahabi ne yin ta, idan aka yi ta za a samu lada, in ko ba a yi ta ba za a samu, ba a rubuta maka zunubi ba. An fahimci bayanin ko? Sannan akwai abin da ke mubah ne, halal ne, shi in ka yi shi ba lada za a baka ba zunubi za a baka ba. In ka yi shi ka yi abin da yake halal, ba lada ba zunubi. Kamar misalin mi ba lada ba zunubi, kamar bokon ko? Kamar shi bokon in ka yi shi lada nawa za a baka in ka karanta chemistry? Nawa za a baka in ka karanta Hausa ko Islamic studies? Duk babu. Amma kuma kana da zunubi in ka yi? Babu. To shi ake ce mubah. Yanzu idan na zo na ci shinkafa Yana da wata lada ta cin shinkafa? Me bambancin ladar cin shinkafa da cin tuwo? Babu, saboda shi halal ne kawai, mubah ne. To akwai abubuwan da kuma sun daga daga wannan, in kai su zaka samu lada. Yanzu idan na haɗu da malam na ce mishi assalamu alaikum, na saka mishi fuska, wannan sakin fuskar da na yi zan samu lada na saka mishi fuska. An fahimci bayanin ko? Saboda haka nan wannan duk in ka tattara shi, sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa to yaya za ka yi ka ci ribar lokacinka, saboda kowane mutumi da kowane abu Allah subhanahu ta'ala ya sa mashi lokaci. Ita kanta duniyar gaba ɗaya an sa mata lokaci, da lokacin da za a fara ta da lokacin za a gama ta, duk Allah ya sa mata lokaci. Abin da ke tsakani kuma shi ma an sa mashi lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a haife shi an yi wasu shekaru da yawa, aka zo aka haife shi, abin da aka ɗiba mishi shine shekara 63. Yana gama shekara 63 kuma ya tafi. Bayan wucewar shi zuwa yanzu an yi shekara 1400 da wani abu, kuma na da cigaba tafiya. Mutane nawa aka yi, karnoni nawa aka yi, wannan su zo su tafi, wannan su zo su tafi, wannan su zo su tafi, saboda kowane abu an sa mishi lokaci. To tunda kowa an sa mishi lokaci, ba kuma wanda ya san lokacin shi, shi wannan lokacin shine za ka yi amfani da shi ka more shi, kada ya zamanto ka yi asarar lokacin. Dukan cikin gurin nan ina ganin ba wanda bai wuce shekara 15 ba. Zai wahala a ce wanda akwai wanda nan ciki bai kai shekara 15 ba ko? Zai wahala. To in ka ɗauka za ka yi shekara 70 ko 80, yanzu kuma shekarar ka 20, to cikin 80 ɗin nan ka cinye 20, in ka shirya ta saura nawa? Saura 60. In kamar iri na ne da na ta sama 50, aka ce kuma zan yi 80, ai gaga na wuce rabi. Kila kun fahimci bayani na. To shi wannan shekarun da kai, shin ka more su, ka ci more su, ka amfane su, ko baka amfane su ba? Ya za a yi to ka mori shi lokacin, wannan damar da ka samu, ya za ka more ta? To in kana son ka mori lokacinka, na farko dai ka san Allah, ka gina tauhidi a cikin zuciyarka. Na biyu, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riko da sunnar shi. Na uku, ka jajirce wajen ibada. Duk abin da aka ce wannan wajibi ne, to ka tsayar da shi a matsayin shi na wajibi. Sannan ka biyo da nafilfili, ma'ana ibadojin da ba wajibi ba ne ba, amma in ka yi su za ka samu lada, domin su kuma suna kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai mutum ya tsara wannan. Idan ya tsara wannan, sannan sai ya ƙoƙari ya ga duk wani abin da yake na haramun ya guje mishi. Duk abin da aka ce na haramun ne, to iyakar ƙoƙarin ka guje mishi, ka zo ya zama to abin da yake na halal shine zaka huskanta. To duk a waɗannan abubuwan da kake son ka gudanar ba su yiwuwa sai idan kana da abin da zai tsayar da rayuwarka. In baka da abin da zai tsayar da rayuwarka, akwai abubuwa da yawa waɗanda za ga an shiga faganniya. In ka kalli matasa yanzu, dukan mu nan gurin, kowa abin da yake so ya samu shine ya zan samu in gama NCE. Duk wanda ya zo nan, abin da ke ƙoƙari ya zan in gama NCE. Wani burin shi da na gama NCE zan jona an fara digiri. Wani ma na da burin da ya gama digiri kuma zai jona ya masters, da ya gama masters zai PhD, da ya gama PhD zai zama professor. To ya zama professor, daga nan sai me? To ko emeritus sake cewa ko ma menene, to in ka gama ka same shi sai komi shikenan sai ka mutu. Saboda haka nan wannan shine abin da ke cikin zukatan mutane, gurice gurice, ina son in zama kaza, ina son in yi kaza, ina son in yi kaza. Duk wannan abin da ke warkar da shi ko ke sa mutum ya zamanto yana da lafiyayyen hankali shine idan ya zamanto duk burinka shine ka samu abin da zai tsayar da rayuwarka don ka bauta wa Allah subhanahu wataala. Kada ya zamanto a kai burinka ya za a kai ta tara duniya.
In ka tara duniya, ya za ka yi da ita? Bayan ka gama tara duniya, za ka yi da ita? Dole ta haya za ka yi ka bata. Kwanan nan aka yi wata rasuwa, wani bawan Allah ya rasu. Labarin da ya zo mana, ana tattara abin da ya bari na dukiya, sai aka samu yana da gida 302 a cikin Abuja. Gida 302 a cikin Abuja. Sannan daidai lokacin da yake da gida 302 a cikin Abuja, kuma yanzu ba a tattara masallatai 302 wanda ya gina. Hasali ma kila ba a iya tattara masallatai 10 wanda ya gina. Kaga sai ya shagaltar da kanshi wajen tara duniya. Ya tara duniya, ga ta ta taru, amma akwai lokacin da za a ci duniya? Bai ma gama cin duniya ba kuma ya tafi. Hasali ma an ba isa'a ba, kai da kake dan makarantar nan, yau da za a baka ₦10,000 ko 20,000, ko ka je wata alata ₦100,000 kyaram ta shiga akawun ɗinka, in ba isa ba sai ga hakka za ka ci. A daidai lokacin da shi kuma yana da waɗancan tarin kuɗin, sai ga yayi wata da watanni ma bai iya cin kajin kirki ba. To yanzu mai amfanin kuɗin da ya tara? Da a ce ya yi makanshi dabara, wannan kuɗin da ya tara ya ɗibi rabi ya aika da su lahira. Kaga da ya yi makanshi ƙiyamun laili ko da ya taimaka makanshi. To ba shi ba da muke ganin ya tara dukiya da mai yawa, mu dukkan mu haka muke, dukkan mu haka muke. Yanzu nan cikin mu nan gurin, idan za ka lissafa daga dawowa hutu zuwa yanzu, an kai wata ɗaya ai ko? Ko an wuce wata ɗaya ma ko? An wuce wata ɗaya ko? To wanda ya dawo hutu daga wata ɗaya da ya wuce zuwa yanzu, kama a ce kwana 30 ko 30 da wani abu, ka tsaya ka tambayi kanka, katin waya nawa ka samu wayarka? Kati na waya nawa ka samu kanka? Za ka samu wani kila ya sa na 1,000, wani kila ya sa na 2,000 ma, wani kuma ya sa na 500. To in ka tambayi kanka, yanzu na dawo makaranta, na samu wayata katin ₦1,000 ko katin ₦500, shin ni me na aika da shi lahira? Gashi ka sa kati na 1,000, shin ka aika da ₦500 lahira? Tambayar ku nake. Kowa ya diba ya lissafa nawa ya sanya. Wani in ya fara lissafa katin da ya sa, ina tabbatar muka yi ga ya sa da 10,000, ya sa na 200 ya ƙare, ya sa na 300 ya ƙare. To in ka lissafa zai ga sun ta zama 10,000. Ya sa sa a kati sun ƙone ba tare da ya yi la'akari da abin da ya sa ba. Daidai wannan lokacin kuma bai iya aikawa da ₦1,000 ko 2,000 lahira ba. Wannan shine mafi yawancin asarar da muke yi. Muna yawan kashe ma kanmu abubuwa na hidindimu a nan duniya, amma ba mu aika da shi lahira. To wani ƙalubale da ke fuskantar mu, duk wani wanda yake matashi, burin shi shine ya samu ilimi. In ya tara ya gama ilimin, ya samu aiki. In ya samu aiki, ya samu albashi na shigo mashi. Sannan sai ya fara tunanin ya zai aure, sai ya fara tunanin kila ya zai gina gida, ko kila ya zai sai mota. Wannan ina nihin masu ƙaramin zango kenan na guri. Amma masu dogon zango na guri, yana nan yana NCE, zai ce ni ba zan yi aure ba sai na yi gida, na yi mota, na fara aiki, albashi na 100,000 ko 200,000, sannan zan yi aure. Wannan dogon zango gare su na guri, kuma sai ga da ƙarshe sun yi shekara 40 ba su yi auren ba, ba gidan, ba motai, ba kuɗin, ba aikin. Kuma ya kai shekara 40 yana jin cewa lallai yana buƙatar ya yi aure. Na sha ba da wannan misalin, ni da abokina tare muka yi firamare, muka firamare, muka yi junior secondary school tare, muka yi senior secondary school tare. Lokacin da muke secondary school, kowa na faɗin burin shi a rayuwa. Ni na mai ƙaramin zango ne, sai na ce ai ni ina gama digiri zan yi aure. Ina gama digiri, ko ina da aiki ko ban da aiki, ko ma ya ake dai, kawai zan yi aure.
Shi kuma sai ya ce, gaskiya ni in ka ga na yi aure, sai na yi gida, na sai mota, ina da aiki, sannan zan yi aure. To gaga guri guda biyu kenan, shi yana da dogon zango, ni ina da gajeren zango. Mun gama secondary school, cikin taimakon Allah na riga shi samun admission. Kai tsaye na samu direct entry university, na je na karanta lissafi. Shekara 4 Allah ya taimake ni na gama. Sa'ad da na gama, ni na fi kowa ƙanƙantar shekaru a ajinmu. Ina da shekara 24 na gama digiri na. Kuma daidai lokacin na gama digiri na, an sa min rana aure a kaina. Saboda na iya rigima ko? Lokacin da na gama digiri na, bai fi saura kwana 42 aure na ba. A daidai lokacin da na dawo garinmu, banda naira 1,000 tawa, bani da aiki, bani da sana'a, kawai abin da nake ji ina da ƙarfi kuma ina da himma. Sai na riga jin cewa in dai dan mata ɗaya da zan aura in kawo ta gida, in Allah ya so ko da tura bayan ruwa ina ciyar da ita. Wannan shine ɗaya daga cikin kuskuren da ake samu a matasa. Kuna jin ai ina da NCE ko ina da digiri, sai mutum ya ji ai shi ba zai iya aikin ƙarfi wanda zai tsaya ya kare mutuncin kanshi ba. Wannan shine kuskuren. Mafi yawanci yanzu ko NCE kai ko digiri kai ko mami kai, ana hita ne da certificate guda biyu. Za ka hita da certificate ɗinka na NCE da kuma wani certificate. Kuna fita da certificate ɗaya na NCE ɗin da kai, ɗaya kuma na girman kai. A ai duk za ku ce mu ku yadda ba yanzu, amma haka yake. Duk wanda ya gama NCE ɗin shi, duk wanda aka ce yanzu ya gama NCE, zai wuya ka ga ya ce bari in je in yi aikin kankare in riƙa samun kuɗi. Zai wuya mutum ya gama NCE ya ce bari in je in yi kwadago in samu kuɗi. Zai wuya wanda ya gama NCE ka je ya ce bari in je wani aiki ko in yi dako in samu kuɗi. Saboda me? Saboda gudan certificate ɗin shi na girman kai ya fara aiki tun kafin wancan ya fara aiki. Haka nan bare kuma ka zo wanda ya gama digiri. To bare ida muku labarin. Aka zo aka dai bubbuga da taimako, Allah ya kawo agaji. Dama Allah ya ce in dai mutane uku haƙƙin shi ne ya taimaka musu, da wanda ya ɗauki niyyar ya yi aure don ya kare mutuncin kanshi, to Allah ya ɗaukan ma kanshi alƙawarin zai taimaka mashi. Da wanda ya fita yaƙin ɗaukar kalmar Allah, sannan kuma da bawa da aka sa mashi fansa cewa je ka kawo kaza ka zama ɗa, to haƙƙin Allah ne ya taimaka ma waɗannan. To kuma abin da ya faru kenan gare ni, na faɗi muku ko naira 1,000 ban da ita. Sa da na dawo ga rana ga ba inda za a je matai ba komi. Daidai wannan lokacin na fara faganniya, na samu wani kakana na yi mishi magana, ya ce to akwai wani gidan shi da ya ba da haya, amma zai tada yan hayan sai ya bani in gyara. Kaka ɗauka gini ne kankararre, a ginin ƙasa ne, ginin ƙasa ne. Ya ce in gyara shi sai in sa matai. Na ce na gode, to amma da me za a gyara shi ba kuɗi? Daidai lokacin da nake cikin wannan, sai wani aminin mahaifina ya kira ni, ya ce ya ji labarin an ce zan yi aure, amma kuma ba gida nan gidanmu zan zauna ba, zan zauna wani gida ne. Saboda mi? Ya fara faɗa ba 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 ba. Da na kora mishi wani bayani wanda ba zan faɗi muku ba yanzu. A wannan faɗi. Sai ya ce to ya gamsu da bayani na, sai je ɗauko gudunmawar shi. A wancan lokacin ya ɗauko naira 5,000 ya bani, kamar yanzu ya baka naira 100,000. Ai sai na ji wani ƙarfi, dan da na aka shiga shirye-shiryen biki. Aka zo aka yi biki a gama. A taƙaice, bayan na yi an gama biki na, gara ta ƙare, mata ta sai man to daga gobe fa Ce daga gobe fa shinkafa mu ta ƙare. Na ce to alhamdulillah, daga gobe zan fara aiki. Ya ce ina ka samu aiki? Na ce gobe zan je in fara tura ruwa, abinda na samu kuma zan zo mu ci abinci da shi. Ta ce da digirin za ka je ka tura ruwa? Na ce to, na ce mata to yanzu digirin za ki ci? Za ki ci certificate ɗin digiri ne? Ai dole a hita a yi aiki ko? Baiwa Allah, Allah saka mata da alkhairi. Ta ce za ta je ta gaishe da kanin mahaifinta. Ni ban san abin ta je yi ba. Ashe zuwa ta yi ta faɗi mishi to ga halin da muke ciki, kuma na ce zan fara tura baro. Ita kuma gaskiya ba ta son ƙawayenta su ware mata zunɗe. Kaza kaza kaza. Na ce mata to sai ya ba da ɗan yan kayayyaki, ɗan abinci haka, ta taho da shi gida. Tana zuwa na fara faɗa, ta ce ita gaskiya wannan dai a dai san yadda za a yi. Na ce ai wannan ɗin ma ƙarewa za a yi, zai yi kuma dai dole dai sai na je na tura baran nan. To inda Allah ya taimaka, akwai makarantar da nake voluntary nake yi, nake koyarwa. Ashe vice principal ɗin ya sa suna na cikin masu part time. A wancan lokacin 1,000 ake biya a wata. To sai ni ban sani ba ma, ashe ya sa sunana. Ni dai ina ta voluntary teaching, ana nan ana ta tahiya. Sai aka zo ana gobe sallah, ana jibi sallah. Ta ce to ba za a ɗan so naman da ake so ba na sallah. Na ce eh, haka ne ko ashe ana sayan nama ko? Saboda haka nan na fita na je ina neman ₦500 a wancan lokacin, ita ce rabin ƙwaryar nama, in samu in sau ƙwaryar nama na sallah. Ban samu ba. Ina nan sai vice principal ɗin can kawai ya kira ni ya ce in zo wancan part time da aka sani. Ban sani ba, gashi an sani part time kuma an biya na wata 2, kuma daga 1,000 ma an ƙara shi zuwa 1,500, saboda haka ga ₦3,000 na wata 2. Ai ka san dama namiji akwai wannan sarauta ko? Ai da na ji kuɗin na a cikin aljihuna, sai na shigo gida ina cewa da mi da mi kike buƙata ne? Kaga a wancan lokacin ₦3,000 ce, amma ta sa na wada jin cewa wani mai gida ne. Eh, na wada cewa yanzu na fara dawa cikin hayyaci na. A gurguje, wannan rayuwar da na ɗauka ko wannan rayuwar da na yi, ban yadda na sa guri na ya zama dogon guri ba ne ba. Na yi auren, kuma duk abin da za a ya biyo baya, ko na wahala ne ko na jin daɗi ne ko na mene ne, an yi, kuma ga shi har na kawo yanzu. A wancan lokacin na ce ina da shekara 24. Shi wannan abokin nawa mai dogon zango bai aure ba sai bayan da na aure da shekara 16. Lokacin duk muna da shekara 40 40. Daidai lokacin ya ga cewa rayuwar shi ta tafi fa. Shi ne mahallin shahidi nake son faɗi muku. Ya ga cewa lokacin shi ya tafi, kuma gashi bai auren ba. A daidai wannan lokacin ya zo ya kukuta ya yi auren, yana da shekara 40. Lokacin da ya auren baya da gidan, baya da mota, aikin ma da ya fara an sallame shi. Kuma haka dole ya zo ya auren. Bayan ya aure ba da ɗaya mun haɗu da shi, yake ce man wallahi Lawal Umar, inda a ce na san haka auren yake mu ada tuntun na yi shi. Na ce ai wannan ya zama kabar kana, ai is too late. Daidai lokacin da ni babban ɗana ya kai shekara 16, shi kuma lokacin ne ya aure. Sa'ad da yaro na ya kai shekara 18, that was 2019 na ji 2019, na je umara. Da zan dawo muna zuwa Addis Ababa, Ethiopia, sai aka dan ana dan hutawa ko tunda jirgin yawo ne. To da muka zo nan sai na kira waya nan Dutsen Ma, na ce musu a ce ma Ahmad ya ɗauki mota daga nan Dutsen Ma ya je Kano Ya taro ni, yadda ina sauka zan iske shi, sai kawai mu taho. Sai ya ɗauki mota daga nan Dutsen Ma ya tafi Kano. Lokacin yana da shekara 18. Daidai wannan lokacin da ya je Kano, ina zuwa, yana zuwa, muna sauka jirgi, muna sauka Kano, shi ma yana zuwa. So sai ya ɗauko ni muka taho, ya tuƙo motar muka taho. A daidai wannan lokacin shi kuma abokin nawa ɗan ɗan shi shekarar shi 2. Ni ɗana ya ɗauki mota ya je ya ɗauko ni Kano, ya iya mota ya je ya ɗauko ni Kano. Shi kuma ɗan shi yanzu ko buta bai ɗauko mishi. Kaga ya ɓata lokacin shi saboda wani dogon guri da ya samu kanshi. Bai ya asarar lokacin shi. Wannan lokacin da ya ɓata bai yi auren ba, aikin banza ya ta yi. Kila kun fahimci bayanin. Saboda haka nan ku sassauta ma kanku dogon guri. Ku sassauta ma kanku dogon guri. Ina nufin ku mazaje kenan. Kuma mata ku sassauta ma kanku dogon guri. Kada ki zo ki dinga lissafa cewa sai na auri mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Wani lokaci ki lissafa mutumin ma da babu irin shi a duniya. Kina ta lissafin sai mai PhD, sai yana kaza, kuma bai da mata, kuma yana da kaza. To yanzu ka diba gani wanda ke da PhD akalla za ga ya kai wajen shekara 30 da wani abu. Kaga kuma dai yana nan bai da mata, yana da PhD kuma bai da mata, kuma yana aiki, ko kuma sai ma'aikacin banki, ko sai babban ɗan kasuwa, ko sai kaza, sai kaza. Ki ta lissafa abubuwan da ke da kanki aka ce ki je ki nemo irin wannan mutumin an baki aiki. Ku sassauta muku dogon guri, saboda ita rayuwa takaitacciya ce. Kada ki sa ma kanki dogon gurin da namijin da ba za ki iya samun shi ba. Ki samu wani namijin da ke gani yana da hankali, yana da nutsuwa, yana da himma. In ma kika samu ko da NCE gare shi amma bai hita da wannan certificate din na girman kai ba, sai ki ram da shi ku yi auren ku. Saboda lokacin da kika aure shi kuna iya gina rayuwar tare. Yanzu matata lokacin ta amince ta aure ni banda komi, ba haka muka gina rayuwar ba. Yanzu ba gashi har mun kawo daidai lokacin da yanzu ina da mota, ina da gida, ina da kaza, ina da kaza, kuma zan iya kila har yanzu muna iya cin abinci sau uku a rana, muna iya cin kaza, muna iya cin kaza. Ko dai ba kuɗi a akawun dai akwai dai riha asiri. So yake ji abin da ke akawun ba za ka ji ba. Saboda haka nan guri na cikin abin da ke sanya dogon guri ko kuma babban guri na sanya mutum ya asarar lokacin shi. Dama da ka samu kai amfani da ita, wannan dama kakka yadda wannan damar taka ta kuce maka, kai amfani da ita. Abu da na gaba da nake son muku magana akai, tsakanina da Allah, ina ji a cikin zuciyata duk sa danga taron matasa haka nan ina tausaya musu. Dalili shine na san yanayin yadda aiki ke wahala a waje, samun aiki na san yadda ke wahala. Tun 2001 na rubuta application na neman koyarwa a Science and Technical Board. Lokacin da aka kafa list ɗin wanda za a yi ma interview, mutum 1000 aka kafa aka list ɗinsu. A daidai lokacin da mutum 35 za a ɗauka replacement, mutum 1000 za a ma interview. Cikin taimakon Allah ina cikin mutum 35 inda aka ɗauka. Wannan ka riƙe Allah tun kana nan makaranta, ka riƙe Allah. Kada ka ce kuma za ka riƙe Allah wai don Allah ya maka wata hidima nan gaba. A'a, ka tsaya kan tabarkin Allah daidai bakin gwargwadon abin da za ka iya yi. Shi Allah shi ya san yadda zai juya maka rayuwarka. In ka tuna Allah lokacin da kake cikin faraga, in ka shiga cikin rinsi, Allah zai kawo maka ɗauki. Cikin mu 1000 nan, mu 35 ina cikin wanda aka ɗauka. Kun ji na ɗaya, sati na biyu na gudu. Lokacin da na je zan zana jarabawar banki, mu 8,000 muka zana jarabawa a ƙasar. Cikin mu 8,000 na aka ce mu 1,300 mun ci jarabawa. Saboda haka nan mu 1,300 aka kira interview. Cikin mu 1,300 nan kuma sai aka ɗauki mutum 650, duka ƙasan nake nufi. Kuma Allah ya taimaka ina ciki. Daidai lokacin da ban san kowa ba, ban san wani wanda na kai ma takarda ta bai ma hanya, ban san kaza. In ka cire mutumin da ya anshi application ina ya kai, shi ma ban taɓa ganin shi ba sai ran da na bashi application ɗin.
Kuma daga nan ban ƙara haɗuwa da shi ba sai da muka na shiga aikin bankin. Ya aka yi na samu, ya aka yi na samu, Allah ne. Amma wani wanda na ba wai ya je ma hanya ma hanya, babu. Daidai lokacin da gane da gemu na, ga ɗagaggen wando, ga suma na tara, tashi da kwakwa nake sa irin wannan. A da irin wannan tashi da kwakwan na je interview banki. Lokacin da muka je interview bankin, ni ban ji kyamar shiga da nai ba. Kowa malam na sa riga ce, kowa malam, ba aiki ba komi, haka na zuba ta. Ga tashi da kwakwa ko taɓa nika ji hadisi na sa abu su kai. Daidai lokacin da je interview, duk wanda ya zo interview nan, daga wanda ya sha necktie da suit, sai wanda ya gashi nan ya tsuke abin shi. To wannan yake na dangula abu yau malam dan samu dan sinadarin magana. Duk su ne a wurin. Saboda haka da na zo na zauna, sai wata mata, wata ya anniya haka, da ɗan miniskirt ɗinta haka, da ƙonannen gashinta, sai ta zo ta wuce. Ni ashe wani take ta kallo, ta ga kamar wani almajiri ya zo bara. Sai ta wuce ta dawo, ta kawai ta zo ce, "Please, if you know you are not here for this interview, kindly walk out." Ya ai dai ni na san ba da ni take ba ko, tunda ni na san an bani invitation ɗina, gashi a cikin jakata aje. Saboda haka ta ƙara dawa ta ce, "Please kindly walk out if you are not here for this interview." A ai na san ba da ni take ba. Da yake tare na ni, sai ta zo ta ce, "You are you here for this interview?" Na ce, "Yes." I mean, why is your invitation letter? Na buɗa, na ɗauko, na ba ta ta gani. Ta miƙo man, na maida, na sa cikin jaka. Sai ta ce, "Na wawo." Ta tsayi abun ba a riga ba ne ba, ba a irin shigar da kai ba ne ba. In kana da shi a fuskanka, ai shi kenan. Yanzu Alaramma, yanzu malam ga yana Alaramma, yana da hadda shi a bisa kai, ko barayi suka tare shi sai dai su ƙwace kuɗin shi ko ita za a ce an sace tilawar hizib 30 ba ta sato. To haka na abin da kake da shi akan kai na akan ka. Kada muka je interview, aka haɗa da wasu Yarabawa da Inyamurai ne, turancin namu kun san sai a hankali. Suka ta buga, an samu debate. Da na zo zan magana, su hana ni magana. Saboda haka nan da aka zo aka yi ya tinke, kowa ya zo ya shiga. Lokacin ne kowa ke nuna shi waye. An man tambayoyi na ba da ansa, an man interview na ba da ansa, mun yi wasa da dariya da masu interview, an yi abubuwa. Tun daga nan suka fara cewa, "Ka jira mu, sai mun neme ka." A raina na ce ni kuma a daidai wannan lokacin ba aikin banki ba ne ke cikin raina. Abin da nake mutuwar so shine lecturing. Saboda ina gama, a day after na gama service ɗina nan Isa Kaita, na zo na sai form ɗin lecturing. Bayan na sai na cika, na koma, sai ya zamanto na fara samun aikin banki kafin a kira interview lecturing. Kuma duk da na fara aikin, still da ina son lecturing din, amma lokacin da yake Allah ya kaddara ba zan yi ba, lokacin da za a kira mu interview, ni kuma an tura ni course a banki na sati guda, wani computer course. To ina wajen course din aka aiko da interview ta lecturing din. Saboda haka na aka zo aka interview bana nan, sai bayan na dawo aka ce ai an gama interview. Da yanzu muna nan tare da ku, ko kila na koma wata jami'a, ko da yanzu kila na zama professor. Da in na shiga academic line ai dole a yi ta karatu. Amma da na je na shiga wajen kuɗi, ai shiru kake ji. Za ka shagaltu da aikin banki, baka tunanin karatu, baka tunanin abubuwa. In ma ba kai da gaske ba, addinin ka ba sai ya tafi. Saboda su aikin kawai suka sai za su baka kuɗi kam, kuɗi da ake ce ma kuɗi, za a baka kuɗi, Amma za su yi amfani da kai fiye da yadda kake tunani. Shi yasa in ina da ɗana zan ba shawara, ba zan ba shawara je aikin banki ba, dan zai taɓa rayuwar shi kamar ni ya taɓa rayuwata. Abin da na so in zama ba shi na zama ba. Daga ƙarshe kuma na ba aikin bankin, na dawo dole dai wani abu na koma ina yi, na dawo ina sana'o'in da suke bani kuɗi. Alhamdulillah, sana'o'in ma ya suka ma kamar sun fi aikin bankin ma dan ƙarfi kaɗan. Saboda haka nan ina tausaya muku idan na ga taron matasa, saboda na san cewa lallai tabbas kuna da ƙalubale nan gaba. Ƙalubalen da kuke da shi shine ina za ku samu aiki, aikin yayi kaɗan. Kama ka rubuta, kama ka rubuta, wai rubuta zai lokaci yayi, ni ko na san bai yi ba. Ƙalubalen da kuke fuskanta shine na aiki. Alƙalaman da ake da su yanzu tsakanin masu NCE da diploma da digiri da HND, duk shekara ana yaye sama da mutum miliyan 1 a nan ƙasai, sama da mutum miliyan 1. Sannan guraben aikin da ake da su a ƙananan hukumomi da jihohi da federal da private abin nan kamfanona, duk shekara ba su wuce 50,000. Guraben aikin ba su wuce 50,000, ana kuma yaye masu karatu wajen dubu sama da miliyan. In ka ba mutum 50,000 aiki, mutum 950,000 ya zaka yi da su? Sannan ba mu da kamfanona bare a ce za a aikin kamfani. Ba mu iya kasuwa ba, ga girman kai ya mana yawa, ba mu san hanyar da za mu mai da sule ya koma naira ba, duk ba mu san wannan ba. Sannan kuma muna da buƙatar rayuwa. Sannan shi kanshi ita kanta ibada ba ta yiwu in baka da abin da ya tsayi da rayuwarka. In kuka yi ta yanzu kuka fara faganiya, haka mutum zai zauna. Shi za a ga yanzu mutum ya gama karatu, ya kai shekara 32, 33, 35, yana zaune bai yi aure ba, saboda yana tunanin mi da mi zai yi auren, ba kuɗin yin auren. Sannan auren kuma ya yi tsada, ya wata irin masifar tsada. In ka ce za ka yi lefe, ka kama gidan da za ka aje matai, kai kaza, kai kaza, kai kaza, sai ka gana neman kashe miliyan 1. Su ma can gidan da za a aure da yarinya, in za a aure da yarinya, a wannan kayan ɗaki da sauran abubuwa da kayan kicin da menene, shi ma yaga ana nema a kashe sama da miliyan 1. Shi yasa sai auren ya wahala, abubuwa suka zama yadda suka zama. Sannan ba mu da gogewa ta haɗaka ta kasuwanci. A ce nan gurin mu haɗa kuɗi mu je mu juya kasuwanci, ribar da aka samu a raba, ba mu da wannan gogewai. Sannan dai wanda suke magana online, online din shine zai ɗauki mutane da yawa. Har yanzu wanda ake yi duk ake yi, har yanzu ba a kama hanya ba. Duk ba crypto kuke yi ba, ba mining ne kuke yi ba, ba caccaka ba ce waƙa. Sai ka shi kai wata 2, wata 3 kana caccaka, har yanzu ₦10,000 ba ta hito ba. Yanzu ai wanda ke kan gaba shine Dogs ko? Eh, to ai yanzu ai bai fashe ba ko? Ran Talata ake sa zai fashe ko? To idan aka in aka rashin sa'a ya fashe kamar yadda Abakoin ya yi, akwai matsala. Iyaye ta ko? To wannan fa shine hope din da matasa suka rage. Yanzu ma a ɗauka kana Dogs ɗin, Dogs ɗin ma yayi kuɗi da yawa. A ɗauka ma ka samu 300,000 ko 100,000 ko 500,000 da shi. Ita 500,000 na tana yi maka aure? Sannan in ka same ta, ka iya sana'a, ka iya kasuwa, ya za ka yi da ita? Sai banza sai yohi, wata ɗaya biyu ta ƙare. Sannan kuma sai a koma a jira mi Tapswap. Daga nan sai a jira komi Hausa, sai a jira komi. Har yanzu ba a kama hanya ba. Allahumma yanzu akwai wani tsari da ya fito wanda dai ana ta nazari a kan shi, duk da ni na gamsu da shi, saboda ba tsari ba ne na investment, tsari ne na kai aiki a biya ka. Amma matsalar shi kawai sai ka yi rijista, an anshe ka a matsayin memba, sannan za a baka dala bashin dala 350 a dala 375. Ita za a juya maka a matsayin kasuwa. Aikin da za su ka yi shine ka samo wani shi ma a bashi wannan, ka samu wani ya rijista a bashi wannan, sai ya zamanto income ɗinka ya ƙaru.
Shi wancan abin da ake ita dalar da za a baka, in an baka dala 375 yanzu, cikin wani shekara ɗaya ta lalace. Amma abin da suke yi shine akwai abin da ake ce ma forex, hada-hadar kasuwa ta kuɗaɗen duniya ta yanar gizo, wadda ta fi kowace kasuwa yanzu girma, tana da triliyoyin daloli a cikinta wanda ake juyawa kullum. To wannan kasuwa ita ce ake shiga. Shi ma ba mutane suke shiga daga kuɗaɗen ba, robot ake sa su kasuwai, AI, artificial intelligence, su ake sa su shiga su kasuwai. In sun ɗauko riba su dawo. Shi robot ɗin an program ɗin shi, idan ya je shiga kasuwa da kuɗin, da ya ga alamar kasuwar za ta ɓaci sai ya hito, ko da bai samu komi ba. In ya samu ɗan kaɗan zai hito da shi. Saboda haka na shi sa ribar da suke samuwa za ga kaɗan ce. To ita wannan riba ita ce ake tara ma mutum duk wata, za su baka naka percentage na riba, su ma kamfanin dole suna da nasu. To wannan ribar da ake tara maka da ita ce za ka biya shi bashin da aka baka. Bayan ka biya bashin kuma, sai ya zama to riba za ta ci gaba da zuwa wajen ka duk wata. Ina ganin in ban manta ba, dala 67 shine abin da za ka samu duk wata. Yanzu dala 67 ta kai wajen 108,000. In a ce kowa zai samu wannan, kila a iya cewa raɗaɗɗen rashin aikin zai ragu. In za ka samu a ce duk wata za ka ko tana kana ɗan makarantar nan, a ce 108,000 za su zo maka duk wata, za ga shi karatun ma an ɗan fi samun natsuwa. Ko masallacin nan ya ga ya fi cika, ko gyaran masallacin nan za ga dandan za a yi da an ce fi billahi, daidai lokacin da 100,000 ka ta shigo, za kana iya ba da 1,000 ko 2,000. Wanda za su iya ba da wannan suna da yawa. To fatan mu shi wannan program ɗin ya ɗore, don muna sa ran in ya ɗore kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba irin su Malaysia da Asian countries sun yi nisa a kai, mu ma nan in ya ɗore ya zama to matasanmu na a kai, insha Allah ta'ala muna sa ran za a samu sauƙin rayuwa. Ko dai babban abin da mutum zai yi, tunda sai ka yi rijista, a yanzu dala 21 ne rijistan, kusan 34,000. In mutum ya yi himma ya iya tara 34,000 ya rijista ɗin, zai jira kusan wata 6 ya biya wancan loan ɗin. Daga nan duk wata kuma zai samu wancan 67 dala ɗin insha Allah. Wannan in bai kawo kowa ba, bai yi aikin komi ba, rijista kawai yayi, ba wanda ya kawo, shine zai samu wancan. Amma idan misali ka kawo mutum 10 suka rijista da ƙarƙashinka, to yanzu za ka riƙa samun dala 187 duk wata, sannan kuma za ka biya bashin cikin wata 2. Sannan in kana samun dala 187, kusan kimanin naira 300,000 kenan. Ko da karatu, ko da baka samu aiki ba, in naira 300,000 a yanzu tana shigo maka, duk wannan wahalar da ake ji ta Tinubu a ba za ka ji ta ba. To fatan mu kenan, muna sa ran, muna fata, muna addu'a shi wannan program ɗin ya dore. Yana nan an fara, da yawa ma mutane sun fara samun kuɗaɗe da yawa. 5TU sunan shi, 5TU, 5TU. So program ne da ni kaina ina ciki, muna nan muna ta studying ɗin shi, muna kallon yadda abubuwan suke. Ina ganin wanda suka shiga da dadewa, suka san shi da dadewa, suka fara, su sun yi nisa, sun samu kuɗaɗe da yawa. Wasu ma sun samu jarin da ya fi naira miliyan 30 da wani abu, wanda za su iya zuwa kuma su yi wata kasuwar da shi. Saboda haka nan irin wannan programs ne ya kamata ku bincika, ku nemo su, ya zamanto kuna yi, don sun fi sama more guaranteed da kan wannan mining da kuke yi. Mining ya shiga wayar kowa, sai yan kaɗan ne ba su yi mining. To amma za a ga irin waɗannan program ɗin sun fi ba da fa'ida fiye da shi wancan mining ɗin. Insha Allah ta'ala, in akwai wani update da ake da shi, duk wanda ke buƙata zan iya ba shi update kan wannan 5TU ɗin, kuma zai iya rijista. Insha Allah ta'ala muna sa ran after 6 months zai fara samun financial freedom in Allah ya yarda. Akwai programs, platforms da aka yi a baya da yawa wanda suka yi ta guduwa da kuɗin mutane, saboda sun zo ne da sunan investment, ka zuba kuɗi za a biya maka. Wannan kuma da su ba investment ne ba, kamar empowerment ne. Kai rijista, sannan a ɗora ka akan hanyar da za ka riƙa samun wani abu insha Allah ta'ala. Sannan yan uwa, abu na ƙarshe ko gaba ta ƙarshe da nake so in magana a kanta shine mu yi ƙoƙari mu shirya yadda za mu shirya ibadojinmu. Kada mu sakaci da ibadojinmu. Ka sa ma kanka cewa duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ibada, Kana ƙoƙari kana kiyaye shi, kai mu kanka timetable cikin awa 24 ka ware abin da za ka riƙa yi na ibada. Kakka yadda awa 24 nan a ce baka samun ko da awa 2 a rana wadda kake ibada a cikinta. Domin yanzu idan ka ɗauki sallolin da muke yi, duka sallolin nan zai wuya ka ga an wuce minti 10 a sallah. Zai wuya a ce an wuce minti 10. To za ga duka sallolin biyar nawa kenan? Minti 50 kenan. Minti 50 kenan. To in ka har yanzu bai kai awa 1 ba. To in ka cire sallah kuma wace ibada ce ake yi mai ƙarfi dai? Sai wanda suke da ƙoƙarin karatun Qur'ani, su ma minti nawa suke yi? An fahimci bayanin? To mutum sai ya ƙoƙari ya tsara ma kanshi yadda zai amfani lokacin shi. Na farko, ita sallar kai ƙoƙari ka riƙa samun ta cikin jam'i. A jam'in ma in so samu ne ka riƙa samun sahun gaba. Shi kuma sahun gaba in kana son ka samu, aƙalla ka riƙa samu kanka cewa minti 5 kafin a kira sallah zan tafi masallaci. Shine za ka samu sahun gaba, kuma har ka yi nafila ma kafin a kira sallah. An kira sallah dama kana cikin masallacin, kaga ka samu wannan. Sannan ka yi ƙoƙari duk nafilar da aka ce rawatib ce wanda ake gina wa mutum gida ɗin nan aljanna in ya kiyaye su, ita ma kana yi. Sallolin rakawoyin nawafil guda nawa ne? Guda 12. To ya suke? Akwai rakata alfijir kafin sallah asuba, biyu kenan ko? Akwai raka'a huɗu kafin sallah azhar, shida kenan ko? Sai raka'a biyu bayan azhar, takwas. Sai biyu bayan magariba, 10. Sai biyu bayan isha'i, 12. Aƙalla waɗannan kai ƙoƙari kasu kuce maka. Na azhar in kana so ka samu sai ka zo masallaci kafin a kira sallah, shine zaka iya raka'a huɗu kafin a tada sallah. Sannan an gama sallah kuma sai kai raka'a biyu bayan an gama sallah. Sannan isha magariba ma kai ƙoƙari ana gama sallar magariba kai ƙoƙari ka samu raka'a biyu. Bayan sha'i ma kai ƙoƙari ka samu raka'a biyu. Aƙalla ko waɗannan ka kiyaye. Lokacin da ka kiyaye ibada, ƴan uwa, wallahi idan ka zo kana neman taimakon Allah, wani lokaci ba sai ka yi addu'a ba, wani lokaci ba ka ce Allah taimaka min kaza nake so ba, Allah zai kawo maka agaji. Duk abin da ake magana ba magana aiki ba ne ba, ba na waku tarihin aiki na ba. Duka ayyuka biyu da na taɓa samun aiki na je na applying, za ga cikin rintsin dubban mutane ne, amma dai ƙarshe kuma za ga na samu. Ba yi na ba ne ba, taimakon Allah ne, agajin Allah ne. Tana yi wa akwai wani abin da na yi Allah ya kalla ya kawo min agaji daidai lokacin da nake buƙata agaji. Kila kun fahimci bayani na. Saboda haka nan kai ƙoƙari yanzu kana dan makaranta ka kiyaye wannan karatun Alkur'ani, ka sa mishi lokaci. In so samu ne yanzu ana kiran sallah ƙarfe 5 da minti 5, in so samu ne ƙarfe 4 ka tashi ka je kai alwala, ka zo kai sallar nafila akalla kamar minti 20, ka zauna kai karatun Alkur'ani, ka zauna kai karatun Alkur'ani minti 20, kai salatin Annabi misali minti 10, sauran minti 15 da rage kuma kai ta istighfari har zuwa lokacin da za a kira sallar asuba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi mana cewa wabil ashari hum yastaghfirun. Su ‘yan aljanna daidai lokacin da ake sahur, gab da sallah asuba kenan, abin da suke shine istighfari. Kana rabauta da wannan, ka zo masallaci kafin a kira sallan asuba na ƙarshe, ka zauna kai istighfari na minti 10 zuwa minti 15, don kai ƙoƙari ka zana jam ta shiga aljanna. Shine zana jam na shiga aljanna. Saboda Allah ya faɗi wa bil asari hum yastaghfirun. Su ‘yan aljanna lokacin sallah, lokacin sahur, sa'ad da ake gab da sallan asuba, istighfari suke yi. Kai ƙoƙari ka rabauta da wannan, ka sa wannan a cikin zuciyarka cewa durin tsi lalle minti 10 ko minti 15 ka a kira sallah za ta same ka a masallaci ko za ta same ka a falke kana istighfari. Sai zama to ka rabauta da lokacinka. Duk yadda za ka yi, kai ƙoƙari ka samu kanka lokacin karatun Qur'ani. In so samu ne kafin sallan asuban ko da minti 20 ne, in ka samu minti 15 akalla za ka karanta hizib guda. In so samu ne ka samu minti 30 ka karanta hizib biyu. Idan kullum kana karanta hizib biyu, a wata za ka sauke Qur'ani. Akalla ya zama to duk wata kana sauke Qur'ani. Yanzu aka tambaya nan cikin mu, wane ne daga Ramadan zuwa yanzu ya sauka huɗu ko biyar ta Alqur'ani? Za ga wanda za ga suka yi wasu da yawa. Akwai masu himma suna nan ɗaiɗaiku za a iya samu.
Amma mafi yawancin mutane za ka ko sauka ɗaya ba su yi ba. Tun daga Ramadan da aka baro Ramadan har zuwa yanzu, ko sauka ɗaya ba su yi ba. Kaga ba su rabauta da lokacinsu ba. Sannan abu na ƙarshe, bayan mutum ya yi ƙoƙari ya gina ibada shi, wallahi kakku mu kan kusa gegeduwa, dukan ku mazan da matan, ya zamanto kuna da plan na yin aure da wuri. Ku sa wannan ya zama cikin plan ɗinku. Kada ku ruɗu da wannan rayuwar. Gudu lokacin ke yi, wallahi lokacin gudu yake yi. Kada ku damu, ku sa plan ɗin. Kar ka ji cewa ba za ka iya ba, za ka iya. Abin farko da za ka yi, ka aje wannan digirin na girman kai, ka ji cewa kai namiji ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar shi sa da za ta rasu, da ciwon ajali ya kawo mahaifiyar shi a tsakanin Makka da Madina, suna dawowa, sun yi tafiya sun je Madina, za su dawo Makka, sai ciwon ajali ya kawo mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda mahaifiyar manzo Allah ta ce mishi: "Ya Muhammad, kun rajulan, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka zama namiji." Amma da yawa daga cikin ku ba mazaje ba ne ba, shine gaskiyar magana. A kun dai iya tsara 'yan mata da baki ko da waya ko kuma ƙarya. Kai garin rogo kake ci a hostel, amma kana tura mata katin ₦300, 500. Ba ƙarya ba ce ba? Kai kanka ka yaudara kanka, ka san abin da ba za ka yi ɗorewa ba ne ba, baka da hanyar da kuɗin nan za ta shigo, amma ka je ka samu ɗaya mutane kuma kana tsara ta. Ko kun ga ku da shege ruwan irin tsaya. Duk waɗannan ustazu ustazu wanda ku gansu ƴan tutturen tutturen nan, ba ku san su. Ko yanzu ku gansu ƴan mai haske, ƴan mai kyau, ƴan mai kaza, sai ya ga ya sha kai ba ka ganta fa. Duk yaudarar kan kuke yi. Ka je ka samu wadda take da ɗabi'a, wadda take da tarbiyya, ka samu wadda take da addini, wadda za ta iya haƙuri da kai. Kar ka samu matar da za ta zo ta daidai lokacin za ka ce baka da kuɗin za su abinci, lokacin za ta ce maka kuɗin salon ɗina ₦3,500. Matar da is not considerate, ba ta kallon yanayin mijinta. Kar ku damu da su, in dai mata ne suna nan da yawa, kuma mazan kuna nan da yawa ko sai da baku da komi, shine matsalai. Ku sanya plan ɗin aure. Kada ka yarda wai ka ce wai zaka wai ai sai ka yi kaza, sai ka samu kaza. No, idan kana son ka zauna lafiya, ka samu macen da za ta iya saurarar ka, wadda za ta iya auren ka. Yanzu yadda kake NCE nan, duk wanda ka zo nan cikin masu NCE nan kace kana so, ba lallai ta za ta saurare ka ba. Kun gani da tsufa nan nawa ko gashi na fara furfura, duk wanda muka je muka haɗu da shi wajen neman aure, kasa shi zan yi. Ai ina waɗi muku, ko ba kuɗi zan kasa ka. Ya aiku ko hira soyayya ma ba ku iya ba, hira soyayya ma ba ku iya ba. Yanzu nan cikin ku da za a ce ɗaya cikin ku ne ya tashi, wata ita ma can ciki ta tashi, su tsaya gefe guda, ya yi mata kalaman soyayya, wallahi dariya za ka tana mishi har gido. Wallahi ke ce ni ne wata, ke ce zara. Ni shi ta ne koma lokaci yayi. To saura lokaci da minti da to an ce minti da ya rage, lokaci ya kare. Na so in faɗi muku yadda ake faɗin kalaman soyayya na hankali, amma dai ba lokaci. Ai haka ne. Su ma mata na so in faɗi musu yadda za su gano ƴan ƙarya. A waɗi musu ya su gano ƴan ƙarya da wanda da gaske yana son ya aure ki. Da akwai abubuwan da zaki kalla da kin da namiji ya zo miki magana ɗaya biyu, zaki gane ɗaya da gaske.